Daga wani sahabin manzon Allah sunansa Mu'aiqib ibn Abi Fatima Dusi. An gane? Na san wani zai ce to kuma waye wannan? An gane, sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma wanda ya kuma ma jima, ya kamata a ce al'umma sun san shi saboda ya jima kuma yana da sira mai kyau. Duk da hadisansa ina tunanin ba su wuce guda bakwai ba, amma wasu hadisan nasu ma muna karantawa, amma wala Allah mutane suna tsallakewa ne. Akwai hadisi na Abu Dawud yana kallon da ya rawaito da ake gaya masa, shin ka san su waye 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 dan aljanna? Yace kullu hayyinin layyinin. Kun tuna hadisin? To shi ya rawaito wannan hadisin, shi Mu'aiqib ibn Abi Fatima Dusi. Kuma shi tun a garin Makka ma ya musulunta. Yawwa, amma za mu iya ce da kai ɗan garin Dus, an gane asalinsa. To amma kuma ba ma ƙirga shi a matsayin mutanen Dus, mutanen Yaman kenan. Mun fi ƙirga Tufail ibn Amru Dusi saboda shi daga can ya taho. Shi kuma wannan halif ne na wa'annan mutanen da kuke kiran Sa'id ibn As, Ali Sa'id ibn As. Da haka aka ɗauki ibn Umayya, da haka aka ɗauke shi kamar halifi ne na Banu Umayya. Ina fata an fahimta. Wasu kuma suka ce a'a, maula ne ma nashi, shi wannan Mu'aiqib ibn Abi Fatima ad-Dusi. Ku je dai ku nemi ɗan labarin sai yana da kyau sosai. Mutum abin nan ne, yana da wanda Umar ya bashi ya riƙe ya miƙa masa baitul mal. Kun san ka ba ƙaramin amana yake da ita ba. Dan Umar bin Khattab ya bashi ajiyar me baitul mal, ya bashi treasury na ƙasa, shi yake riƙe da shi zamanin Umar dan Khattabi, kuma yake riƙe da fai'u kuma lokacin Abubakar ibn Abi Quhafa. Ya rayu har lokacin Usman bin Affan ake kallo lokacin ya rasu. Wasu suka ce ya rasu lokacin Aliyu ibn wa Abi Talib ne, shekara ta 40 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'arufi ne gaskiya sosai. Kuma a to ai ga wani hadisi ma in mutane suna kallon tarihi za su ɗan ji labarinsa sosai. Shine wanda yake riƙe da zoben manzon Allah lokacin Usman bin Affan, har zoben ya fada cikin mai rijiyar Quraish. To daga lokacin ne malamai suka ce tun da zoben manzon Allah ya fada cikin wannan rijiyar, wahada ta umma ta kari. Shine ba a ƙara samun kuma mai haɗin kai na al'umma ba tun daga wannan lokacin da aka nemi zoben aka rasa. Shi yasa wasu mutane suna ta maganganu akan wannan, wallahu tabaraka wa ta'ala mai a'lam. Amma dai na san dai manzon Allah bai zo ya karantar da mu akan zobe ne ke kawo mai haɗin kai ko kuma rashin haɗin kai ba, ba mu samu wannan karantarwa gurin manzon Allah ba. Amma dai bayani da kansa ya zo cewa al'umma za ta samu saɓani kuma za a samu abubuwa. To wannan shi ne dai Mu'aiqib. To shi ma Mu'aiqib wanda ma'arufi ne, mutum ya san shi ma'arufi ne. Ya ce da ku hadisansa sun kai kusan guda bakwai ko kuma abin da ya fi mai haka kaɗan, ko kuma da bai yi abin da ya faɗa haka kaɗan, iya dai abin da wala Allah ƙwaƙwalwa ta za ta iya tuna min kenan. To shi Mu'aiqib ibn Abi Fatima Tuddusi.